Assalamu alaikum. Labari yana ta yawo cewa Amerika ta rushe inda ake inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran ta rusa, ta rusa. To a zahiri labarin ba gaskiya ba ne. Abin da ya faru shi ne makamashin nukiliyan ƙasar Iran, kafin nan Amerika ta kai hari cibiyan inganta makamashin nukiliya, abin da ya faru shi ne sun samu sanarwa ko sun ga alamomin cewa Amerika za ta kai musu hari sati 2 da ya wuce. Saboda sati 2 da ya wuce, ko kuma sati 2 da ya wuce, sun ga cewa Amerika suna ɗibe kayayyakin yaƙi nasu wanda suke sansanin, that is base nasu, that is sansanin sojojinsu da ke ƙasan Iraq da ke Bahrain. Sun ga cewa su ƙasan Iran sun ga da ƙasan Rasha sun ga alamun cewa Amerika sun fara ɗebe kayayyakin yaƙi nasu da sojojinsu ta wannan ruwan Gulf na ƙasan Iran, wannan ruwan da ya bi ta, kuna jin tekun Bahrain, Iran, wannan ruwan dai da ya bi har ya je ƙasan Turawa ɗin nan ta Iran ne. To sai suka ga cewa Amerika tana kwashe wayannan makamansu da jirgin yaƙinsu, suna kwashewa sun sa a wannan babban jirgi nasu, tanker ɗin nan, yana wucewa da shi a hankali. To lokacin da suka ga Amerika suke ƙasan Rasha da Iran, sai suka farka, suka ce to akwai abin da zai faru. Maza maza sai suka san cewa wannan nuclear site nasu na cibiyar inda ake inganta makamashin nukiliya, to bai tsira ba, za su kai mishi hari. To daga nan sai suka yi amfani da wani basira nasu, sai suka yi amfani da Iran, sai ta je ta tare gun, sai ya zamana cewa ba su wuce a lokacin da ake buƙata su wuce ba. Sai suka ɗan tsayar da su, suka je suka tare gun, kaman sojojin ruwan ƙasar Iran suka je suka tare hanyar da Amerika take wucewa. To ba su wuce da wuri ba saboda su dakatar da su, su kuma su je suna ɗibe nuclear, that is makamashin nukiliyan su, suna so su ɗibe daga inda suka ajiye, inda suke tunanin cewa za a kai musu hari, wato cibiyan Fordo, Natanz da Isfahan. To wannan cibiyan, kamar yadda na gaya muku, yana ƙarƙashin ƙasa ne. To yana ƙarƙashin ƙasa ne, suna da labarin cewa su ƙasan Amerika za su iya kai musu hari. Suna da labarin saboda sun ga alamun cewa sun fara ɗibe sojojinsu da makamansu da sansani inda sansanin sojansu yake. To me in ba rami, me ya kawo rami? Kai kana da sansanin sojanka kuma ka zo ka fara ɗibe sojojinka da makamanka, to akwai abin da kake so ka yi kenan. Mutane ne masu ilimi ƙasan Iran da Rasha, sun san cewa in sun ga abu suna tunanin abu kaza zai iya faruwa, suna harsashen abu kaza zai iya faruwa. So tun lokacin ƙasan Iran ta sa sojojinsu suka yi dabara, sai suka fara tare sojoji, wannan duk wani jirgi kar ya wuce. Sati 2 da ya wuce ana tattare su, ba don komai ba ne, Amerika ne ake so a ɗan tafiyan sojojinsu a ɗan dakatar da su, su kuma su je suna ɗibe uranium nasu, that is uranium and platinum, wannan shi makamin ƙare dangi da suke ƙerawa, suna so su kwashe su a inda yake, su mai da shi wani wuri da zai zama inda za su kare shi, inda zai zamana cewa suna protecting nashi, suna akwai kariya a gun. Abin da ya faru kenan. So lokacin bayan sun je sun kwashe shi, sai su American, jirgin America mai ɗiban jiragai, sojoji, wanda zai iya ɗiban komai, sai ya fara tafiya. So abin da ya faru kenan lokacin, sai suka ɗibe duk wani makamashinsu na makamin ƙare dangi, suka ɗibe shi suka tafi da shi inda za su je su ɓoye. To a lokacin suna da masaniyan cewa tunda dai America sun fara ɗibe makamansu da jirginsu suna fitar da shi za su wuce, to akwai abin da zai faru. Bayan wannan kwanakin, kwatsam sai aka ji labarin cewa shi shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce zai kai hari wa ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Israel Benjamin Netanyahu yana ta roƙon shi a gidan TV cewa da Allah ya shiga wannan faɗan tsakaninsa da Iran, saboda ƙasar Iran suna so su rusa masa ƙasan shi. Saboda a lokacin ya ɗauka cewa shi Ya faɗi a wannan yaƙin da ake yi, wato bai ci nasara ba, kuma yana tunanin cewa in aka ci gaba da wannan faɗan, to ƙasan shi za ta rushe. To su kuma Amerika sun dalilin kai harin wannan ƙasan Iran, ba wai sun kai hari saboda suna son su rusa makamin nukiliya ba, a'a, sun zo ne a matsayin Israel ƙawarsu ne, sun zo ne su taimaki ƙasan Israel saboda su kai hari wa ƙasan Iran, kar a ce Iran ta yi nasara, su ma su ce ai su ne suka yi nasara, kuma su ne world power, wato su ne suka fi kowa ƙarfi, fi kowane ƙasa ƙarfi a duniya, cewa ba ai ya za a ce suna gani a ce an ci nasaran ƙawansu, that is alliance nasu, wato abokiyar tafiyarsu. Abin da ya faru kenan. So su kuma da suka kai wannan hari, kun san ƙasan America suna amfani da propaganda. Propaganda a Turanci shine kalman jita-jita, yanda ake yaɗa labarin ƙarya. To labarin ƙarya kuma yana tasiri. Idan kun iya tunawa, kwana 4 da ya wuce, shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce ya kama sararin samaniyan ƙasar Iran, da Iran zai ya kama ta, ya riƙe sararin samaniyan ƙasar Iran yana hannunsu ne, za su yi abin da suka ga dama. Abin da ya faɗi kenan. To kuma ƙarya ne, wannan labarin ƙarya ne. Kun ga idan an faɗi haka, kaga an cika da yaƙi. Idan ka yarda da wannan, an cika da yaƙi. To suna amfani da kafafen yaɗa labarai, gidan rediyo, gidan talabijin, ta gidan TV, ta nan suke amfani da shi suke yaɗa labarin jita-jita, suke yin nasara. Yawanci labarin America a cikin kashi 100, kashi 80, 70 ƙarya ne. So bayan sun amfani da wani jirgi ana kiran shi B2 jet. Wannan B2 jet, kamar yadda na gaya muku, America kalan wannan jirgin su kaɗai ne suke da shi. Shi wannan jirgin yana ɗaukan GBU bomb, wato GBU bomb yana ɗaukan kusan guda takwas zuwa tara yana ɗauka a jikin shi. To wannan GBU bomb shine father of all bomb, shine bomb da ya fi kowane bomb tsada, kuma da ya fi shi ƙarfi, da zai iya rusa kowane irin abu ne a duniya. Shi kuma wannan bomb ɗin an ƙirƙiro shi alif 2011 aka ƙirƙiro shi, kuma America suna da wannan jirgin guda 21 ne kawai. So a lokacin da suka kai hari, shi kuma wannan bomb ɗin yana tafiyan kilomita 7 a ƙasa. To kuma su kuma ƙasan Iran sun riga da sun san ƙarfin wannan bomb ɗin, cewa baya wuce kilomita 7 a ƙarƙashin ƙasa. To su kuma yanda suka toni inda suke ƙera makamashin ya fi kilomita 7, ya wuce kilomita 20 ma inda suka ƙera shi, kuma yana can ƙarƙashin ƙasa, kuma sun jima da ƙera shi, kuma sun jima da ƙera wannan, suna kan aikin wannan inganta makamashin nukiliya ɗin. So sun san ƙarfin wannan bomb ɗin, kuma sun san inda zai je. Kuma lokacin da aka harba shi a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Fordo da Natanz da Isfahan, bai je ko'ina ba, ya rushe ƙofan shiga ne kawai. Dalilin da yasa na ce ya rusa ƙofar shiga ne, kuma dalilin da na ce muku an ɗibe wannan duk wani abubuwa mai muhimmanci da kuma abubuwan da suke ƙerawa duk sun ɗibe. Abin da yasa na gaya muku na ce muku sun ɗibe shi, ƙasan Iran sun ɗibe shi, duk wani abu mai muhimmanci a wannan ramin sun ɗibe shi sun kai shi wani wuri, shine na farko, shine idan akwai makamashin nukiliya a cikin wannan ramin da ƙasar America suka harba GBU bomb, da zai tada hayaƙi, radiation kenan, zai tada hayaƙi kuma zai yawo, hayaƙi zai yawo. Shi kuma wannan hayaƙin nukiliya ɗin zai kashe mutane, na farko kenan. Na biyu, dabbobi za su mutu. Na biyu, tsirrai zai lalace. Na biyu, duk mutanen da suke gun za su mutu. To shi yasa masana suka gane cewa ba ma ƙasan Iran suka ce sun kwashe ba, a'a, masana ma sun ce wannan fa abubuwan da suke ƙerawa fa baya gun nan, sun riga da sun kwashe shi. So America bata yi nasara a kansu ba. Kuma kun san abin da zai biyo baya? Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Akwai wani subscribe, za ka ga subscribe, ka danna, za ka gani, insha Allah za ka ga videos ɗina. Abin da ya faru shine su ƙasan da za su Abun zai shafe su kuma za su ci gaba da shiga cikin masifa shine ƙasan Israel fa. Saboda abun da Amerika ta yi yanzu, sun ɗibe sansanin sojojinsu, ba su da wani abubuwan.